Ba kawo ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Juma'a wanda ya daidai da 16 ga watan 10 shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annabi wa innaka latulqal qur'ana, lallai kai annabi kana karɓar saƙon alƙur'ani min ladun hakimin, daga gwani wanda yake alimin masani, shine Allah.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Allah ya ce iz qala Musa li ahlihi, tana lokacin da Annabi Musa ya faɗi wa iyalin shi, ya ce musu inni anastu nara, lallai ni na hango wata wuta. Domin Annabi Musa ya taho daga garin Madayana zai dawo garin Masar. To lokacin sanyi ne, ga duhun dare, ga duhun daji, ga kuma Allah ya jaraba shi da ɗimuwa. To shine sai ya hango wuta, shine ya gaya ma iyalin shi ya ce lallai ni na hango wata wuta. Ya ce sa'atikum min habi kabarin, ya ce da sannu zan zo muku da labarin hanyar da ke zuwa Masar daga wurin waccan wuta. Manufashi in ya tadda wanda ya hura ta zai tambaye ina ne hanyar Masar. Ya ce au atikum bi shahabi, ko kuma in zo muku da yula qabasin, wato garwashin wuta, la'allakum tasdaluna, cewa ku ko ku gasa jikinku.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Falamma ja'aha, lokacin da ya zo ma wutar, nudiya sai aka kira shi, ya ji ana an burika manfin nari, an gaishe ka wanda ke wurin wutan nan, wa man haulaha, da gehen wuta, sai ya ji ana cewa an gaishe ka, an gaishe ka. Sai ya ce wa subhanallahi rabbil alamin, tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin talakai, maimakon ya ruɗe.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Sai Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, innahu yadda lamari yake, ana Allahul azizul Hakim, ni ne Allah mabuwayan sarki gwanin hukunci ke kiranka.
وألق عصاك. فلما رأيها تهتز كأنها جان ولي مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Sai Allah ya ce ma Musa wa alƙi asa, ka je da sandarka. Falamma ra'aha, lokacin da ya ga sanda ta hatazzu tana girgiza, ka annaha janun, kai ka ce ƙaramin maciji ne, walla sai ya juya mudbiran yana mai bata baya, walam yu'aqib, sai bai tsaya ya bi diddikin yadda aka yi ta zama macijiya ba wannan sanda, ya ruga. Sai da Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, la takaf, kakka ji tsoro. Eh, ya ce inni la yakafu ladayyal mursaluna. Allah madaukakin sarki ya ce lallai ni gabana ma'aika ba sa jin tsoro.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Ya ce illa man zalama, sai wanda ya zalunci, sun baddala husnan, sannan ya canza abu mai kyau, ba da su'in, bayan mummunan da ya, fa inni gafurur rahim, lallai ni mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ya ce wa adkil yadaka fi jaybika, ka shigar da hannunka a cikin sasanninka, shine a cikin aljihunka, takaruj bayda min ghairi su'in, hannun za ta hito da wani irin haske ba tare da muni ba. Fi tisi a ayatin, yana daga cikin ayoyi tara wanda muka baka ka tafi ila fir'auna, zuwa ga kahuri fir'auna, wa qaumihi, da mutanansa.
Innahum kanu qauman fasiqin, lalle su Fir'auna sun kasance mutane ne fasikai.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan, lokacin da Annabi Musa ya zo masu Fir'auna da ayoyinmu abun lura, maimakon su lura, ƙalu sai suka ce haza sihirun mubin, wannan sihiri ne a zahiri.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa jahadu biha, sun yi jayayya da gaskiyar da Musa ya zo musu da ita, wastaiqanat ha anfusuhum, Allah ya ce sun sakankance da gaskiya ce ya zo da ita a kawunansu, don haka a rayukansu sun tabbatar da Musa gaskiya ya zo da ita. Me ya hana su yadda? Zulman, zalunci, wa uluwa, da kuma neman ɗaukakar duniya. Sai Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidina, kai kallo yaya ƙarshen mabannata ke kasancewa.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah ya ce walaƙadata yana Dawuda wa Sulaimana ilma, haƙiƙa mun ba Annabi Dawuda da ɗanshi Sulaimana, mun ba su ilimi. Wa qala alhamdu, sai Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana suka ce godiya ta tabbata ga Allah allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kasirin min ibadihi almu'minina, akan mafi yawa daga cikin bayin shi mu'minai.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaimana ya gaji mahaihin shi Annabi Dawuda wajen annabta da kuma mulki. Da ya ga ya gaji baban shi wajen mulki, wa ƙala sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen da babana ke mulki, ba yana nihin duk mutanen da ke duniya ba, iya mutanen da ke ƙasarsa. Ya ce ulimna man ɗiƙa ɗairi, ya ce an sanar da mu magana tsuntsu, in tsuntsu ya magana mun san yadda ya ce. Wa utina min kulli shay'in, kuma an ba mu dukkan komai wanda ake ba mai mulki, ba wai yana nihin duk abin da ke duniya an ba shi ba. Eh, ba kulliya ba ce, juz'iyya ce. Don haka an ba shi duk, ya ce an ba mu duk abin da ake ba mai mulki. Inna haza lahu al-fadlul mubin, lalle wannan yana daga fifiko wanda yake na zahiri.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Allah ya ce wa hushira li Sulaimana junuduhu, sai aka yi taro ga Sulaimana na rundunonin shi. Domin sabon shugaba akwai buƙatar ya zagaya ya ga adadin ƙasa tai. Eh, a mai fareti na girmamawa a matsayin shi na sabon shugaba. To shine sai aka yi taro ga Annabi Sulaimana junuduhu na daga rundunonin shi. Daga rundunonin Allah ya ce min aljinna, akwai aljanu, wal insu da mutane, wa ɗayar da tsuntsaye, fahum yuzauna. Eh, dukkan su suna masu taruwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
To taro ya taru, an ci gaba da tafiya. Hatta idza atau ala wadin namli, har lokacin da suka je wani kwari inda tururuwa take. Qalat namlatun ya ayyuhan naml, sai tururuwan nan ta ce ya ku taron tururuwa. Wannan yana nuna maka kowace halitta akwai shugaba a cikinsu. Kaga ƙwari ne amma akwai jagora cikinsu. Don haka babban tururuwa sai ta ce ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, ku yi maza maza ku koma gidaddajinku. La ya haɗi mannakum Sulaimanu wa junuduhu, kada Annabi Sulaimanu ya tattake ku da rundunonin shi. Wahum la yash'uruna, alhalin ba sa ji ga jikinsu cewa sun taka wata halitta.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
To bani Isra'ila nan ne suka ɗauki wannan fasaha suka yi waya, ga ta muna ta ta'ajibi. Kaji abin da tun zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam tururuwa ta yi magana, Allah ya ɗauko magana ya kawo ta kunnan Annabi Sulaiman. Shine fata basama, sai ya mulmushi shi Sulaiman dahikan yana mai dariya. Kaji mulmushin ya fara yi kuma sai ya dariya da ya ga mulmushin bai yi, sai ya dariya min ha saboda magana wannan tururuwa. Eh, lalle yana cikin nutsuwa. Tururuwa ta yi magana shine ya mulmushi ya fashe da dariya, yana mamakin ga tururuwa ta yi magana ya ji. Wa ƙala sai ce rabbi ya Allah auzi'in ya ka cusa mini an ashkura in yi godiya ni'ima takallati an amta alayya, ni'ima ka wadda ka ni'imtar da ita a kaina. Eh, ya ce auzi'i ne kuma ka cusa mini wa ala walidayya in yi godiya akan baiwar da kai ga uwata da ubana. Kuma auzi'i ne ka cusa mini wa an a'amala salihan in yi aiki na ƙware tardahu wanda kake gamsuwa da shi. Ya ce wa adkilni bi rahmatika, Allah ka shigar da ni da rahamarka fi ibadika salihin a cikin bayanka na gari.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
To sadda ya tsaya yana addu'an nan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wata faƙada ɗayar sai ya rasa tsuntsu guda cikin tawagati. Saboda baiwa yana dibawa ya ga bai ga tsuntsun nan guda ba, faƙala sai ya ce mali me ya same ni la ara alhudhuda da banga alhudhuda ba cikin taron nan nawa, am kana min alghaibina, koko ya kasance daga cikin masu ɓoye mani.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ya ce la'u'azzibannahu azaban shadidan, lalle sai nema alhudda hudda azaba wacce take mai tsanani in ya dawo, tunda yayi tahiya bai gaya mana ba. Ya ce ko kuma in yanka shi kawai da ya zo. Abinda zai hana in mai azaba mai tsanani ko in yanka shi, aula yatiyanni, ko kuma ya zo mani bi sultanin da hujja mubinin wacce take bayanan na hujja.
فمكث غير بعيد. فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Annabi Sulaimana yana rihe baki, kaji kan mai rihe baki tunda fa'un ce aka kawo. Famakusa gaira ba'idin, sai an wato alhuda hudda ya zanna wato gab da Sulaimana ba tare da nisa ba. Yana zama faƙala sai ce a haɗutu bi malam tuhid bi, na kewayo inda baka kewayo ba mai mulki Sulaimana. Kaga ya ƙara ɓaro ta kenan. Ya ce waji'tuka min saba'in, na zo maka daga binnin saba'u nake wannan tafiya da kaga na yi, kuma na zo maka bi naba'in yaƙin da wani labari wanda yake na sakankancewa ne domin gani ne ba ji ne ba.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wannan yana nuna ma Allah baka shugabanci to ka zama mai natsuwa da tunani da lura, ba in aka zo ma da magana to ka tsaya ka saurare ta tukun, sannan ka ji ina ta sa gaba, sannan ka yi mata hukunci. Ba wai da an fara magana ba ka taka ma mutum birki ka yanke hukuncinka. Eh, saboda girman da Allah ya baka to kakkai haka. Kaga Annabi Sulaimana duk da yayi alwashi guda biyu, kuma ga irin magana da hudda hudda ya zo da ita sai saurare, bai ce ƙala ba. Ya ce inni wajattu, ya ce lalle ni na samu imra'atan, wata mata ce na samu a binnin Saba'u, tamlikuhum, ta mallaki duk wanda ke ƙasai, don haka mace ce shugaban ƙasarsu. Wa utiyat min kulli shay'in, kuma an bata dukkan komi. Kaga ashe ita ma juz'iyya ne ba kulliya ba. Duk abin da ake ba masu mulki, shugaba mai cikakken iko, an bata. Walaha arshun azim, kuma gare ta akwai gado babba, tana da babban gado.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Ya ce duk da baiwar da Allah ya mata, wajattuha, na same ta ita matai, wa qaumaha, da mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, suna sujjada ne ga rana kuma da bayan Allah. Maimakon su bauta ma Allah, rana suke bauta ma. Kaji tsuntsu na kirki. Ya ce wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata musu ayyukansu, fasaddahum anis sabili, ya kange su ga barin titin Allah, fahum la yahtaduna, su ba shiryayyu ba ne.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Har yanzu Sulaiman bai magana ba. Alhudda hudda ya ce Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul kab'a, dan mi ba su bauta ma sarkin nan wanda ke hiddo da abin da ke boshi na alkaba algaiba, fis samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasa, wa ya'lamu ma yakufuna, kuma Allah yana sanin abin da suke boyewa, wa ma yu'linuna, da wanda suke bayyanawa.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Yace Allahu la ilaha illa huwa, Allahu babu abun bauta da gaskiya sai shi, in ji hudda hudda, rabbul arshil azim, shine ubangijin gado mai girma.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Kaji mai mulki mai hankali. Ƙala sai ce sanan zuru, da sannu za mu diba mu ga a sadakata, shin ka yi gaskiya ne wannan maganganu da kai, am kunta min alkazibina, ko ka kasance daga cikin makaryata dan ka kare kanka, tunda ba aikin shi akai ba.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Nan take Annabi Sulaimana sai ya rubuta wasiƙa, sai ya kawo ma alhudda hudda, sai ce izhab bi kitabi haza, ya ce ka tahi da wannan saƙo nawa, wannan wasiƙa, fa alqihi ilaihim, ka jefa saƙon zuwa gare su in ka je ƙasai, sun masannan tawalla anhum, sai ka juya gabarinsu, fanzur, sai ka diba ma za yarji'una, menene za su dawo da shi.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Shatkot irin na Alƙur'ani, kaji har alhuda hudda ya kai wannan saƙo, kuma an yi dacewa da ta cika, ya sako saƙon daidai kan teburin ita shugaban ƙasai. Tana ganin wannan saƙo, ƙalat, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku taron 'yan majalisa ta, inni ya ulqiya ilayya kitabun karim, lallai ni an jeho man wata wasiƙa wacce take wasiƙan nan mai mutunci ce duk inda ta hito.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
To headline ɗin saƙon ta ce innahu min Sulaimana, lallai wannan saƙo daga Sulaimana yake, domin suna da tarihin shi kuma suna tarihin ƙasa ta. Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, kuma shi Sulaimana duk abin da zai yi yana farawa ne da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Sadaqallahu alazim. Inda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda ƙarancin ilimi, Allah gafarta mana. Yau muna da karatu ungo kashe naira kamar yadda aka sanar,